In za ka ce na yi tuntuɓe da Turanci, za ka iya cewa "I tripped over a stone", means na yi tuntuɓe da dutse. I tripped over a stone. Na yi tuntuɓe da dutse. Za kuma ka iya cewa "I stumbled while walking in the park." I stumbled while walking in the park. Na yi tuntuɓe lokacin da ina tafiya a cikin gurin shakatawan. So stumble yana nufin tuntuɓe, trip yana nufin tuntuɓe, za kuma a iya samun slip ma yana nufin tuntuɓe, amma kamar tuntuɓe na baki, na magana da ake, shi kuma za a iya cewa misali kamar in ce "He blundered in his speech", means ya yi tuntuɓen magana a lokacin da yana irin mutum ya kuɓuta harshe ya faɗi wani abu da bai dace ba, so shi kuma akan ce blunder. He blundered in his speech. Ya yi kuskure a maganar shi. An fahimta? Zan kuma iya cewa "I slipped on the ice." Na zame, irin to santsi ya kwashe ka ka faɗi ɗin nan, shine ake yin amfani da slip. I slipped on the ice means na zame akan kankara, irin na yi zan iya cewa misali "I slipped in the mud" means na zame a cikin taɓo, irin santsi ya kwashe mutum ɗin nan ya faɗi. So muna da kalmomi uku da za a iya yin aiki a nan. Akwai stumble, tuntuɓe dama yake nufi. Akwai trip, shi ma yana nufin tuntuɓe. Akwai slip, shi ma yana nufin tuntuɓe, irin mutum ya zame ɗin nan ya tafi ya faɗi. Kamar tuntuɓe na baki kuma za a iya cewa blunder. He blundered in his speech. Ya yi kuskure a cikin maganar shi. Kuna son shiga ajin koyon Turanci, akwai namban waya tana nan a bio, a ɗauka sai a yi min magana ta WhatsApp. Za kuma iya kira na ga namban 09011570863. Bye.